Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Abin da aljani yake idan ya shiga jikin mutum shine sai ya je ya zauna a jikin mutum, musamman ƙwaƙwalwarsa. Domin aljani ya kasance yana taruwa ne a ƙwaƙwalwar mutum. Da yake mun sani cewa ƙwaƙwalwar mutum ita take gudanar da dukkan wani motsi na jikin mutum a cikin ɗan adam. Zafi ne, farin ciki ne, tsoro ne, motsi ne, duk gaba ɗaya ƙwaƙwalwa ce take gudanar da shi. Domin a jikin mutum akwai sinadarai sannan da kafafe wanda suke kai wa ƙwaƙwalwa dukkan wani bayani da take buƙata. Muƙaddara an soke ka a wani wuri, idan aka soke ka a daidai wannan wurin akwai wata kafa ko kuma wani laka ko wani ƙaramin sashe na jikin mutum wanda yake zuwa ya sanar da ƙwaƙwalwa cewa a nan wurin an soke ni. Shine mutum zaka ji yana jin zafi a daidai wannan wurin. Haka zalika idan mutum yana jin tsoro, shi ma ƙwaƙwalwarsa ce take masa bayani cewa ga wani abin tsoro ya zo. Sai ka ga mutum ya ruga da gudu ko kuma ya ƙwalla ihu da makamantan hakan. Don haka ne idan aljani ya zo sai ya zauna a jikin wannan ƙwaƙwalwar, sai ya ringa gaya mata abubuwa ko kuma ya ringa motsa ta ta yadda za ta ringa gudanar da dukkan wani motsi na jikin mutum. Shi yasa dukkan wanda aljani ya shafe sa, a lokacin da aljanin ya tashi, shi wannan mutumi bai ma san ana yi ba. Domin kuwa aljanin ne zai maye gurbin asalin wannan tunani na mutumin nan. Sai kaga zai iya saka mutum ya ringa fisge-fisge ko ya ruga da gudu ko kuma ya sa mutum wani ƙarfi na musamman. Sannan kuma shi aljani ya kasance yana iya magana da kowane yare. To amma idan yana so ya yi magana, yana magana ne da harshen asalin wannan mutumin wanda ya shiga jikinsa. Muƙaddara shi wannan aljani ɗan wani yanki ne daban kuma yarensa daban. To idan ya zo ya shiga jikin wani mutumi na wannan yankin, to za ka ga zai yi magana ne da harshensa shi aljanin na wancan, ma'ana garinsu. To amma tunda yana iya motsa dukkan abin da yake cikin ƙwaƙwalwar wannan mutumi, to za ka ga mutumin nan shi kuma yana magana da harshensa na wannan gari. Kusan da za ka iya cewa suna iya magana da mutane komai harshensu. Kuma ana samun aljanun da ma sun ma iya wa'annan harshoshi gaba ɗaya domin jimawarsu a ban ƙasa. Don haka idan za su yi magana ba sa buƙatar su dogara da asalin ma shi wannan wanda suka shiga jikinsa ɗin, sai dai su ringa magana da yaren harshen kai tsaye. Za ka iya samun aljani wanda yake jin yare har kala 50, wani ma fiye da hakan. Sannan kuma idan aljani ya shiga jikin mutum, duk da ya shiga jikin mutum ɗin, zai iya gudanar da wasu al'amuransa na yau da kullum. Ma'ana zai iya zama ya shiga jikin mutum amma kuma sai ya tafiya nesa. Amma shi wannan mutumin da ya shiga jikinsa gashi nan kuma a nan zaune. Amma shi aljanin a waccan duniyar ya tafi can nesa. Haka zalika shi wannan aljani zai iya kiran wasu aljanu su zo su kuma shiga jikin wannan mutumin. Ta yadda ma zai iya kasancewa mutum guda ɗaya amma aljanu sun fi kala 50 a kansa. Domin su a wurinsu wannan jiki na wannan mutumi ko kuma ƙwaƙwalwarsa duniya ce babba a wurinsu. Sannan kamar da nake gaya muku ɗazu cewa su aljanu duniyarsu tana da rauni, kamar ma yanzu misali a ce idan misali aljani zai tarayya da wata a cikin wannan duniya tamu, to lallai da a can duniyar tasa zai iya samun yaro. Ma'ana ita wannan mace zai ga ta ɗauki ciki a wancan duniya tasa kuma ta zo ta haifi yaro har yaran su girma. Amma ba za su fito wannan duniya ba, sai dai su tsaya a cikin duniyar mafarki. Wayannan yara ana kiransu da Afjan. To wannan dai shine a taƙaice bayani na aljanu. Sannan su wa'innan aljanu da na ce za su shigo cikin wannan gari sun ma shigo. Abin da ake jira kawai shine yamma ta yi sannan su fara aiki. Idan magariba ta zo a lokacin nan su sun fi kuzari kuma sun fi fitowa. Domin wannan lokaci shine lokacin fitowarsu. Mu kuma a lokacin muna maganar neman inda za mu kwanta ne, amma su kuma suna maganar fitowa ne. Wannan hazon da kuke gani idan magariba ta yi za ku ringa ganin fuskoki a cikin wannan hazo. Ko ku ji kuna tafiya a muku magana ta baya, ko kuma ku ringa ganin abubuwa al'ajabi kala-kala a cikin wannan hazo.
Don haka abin da nake so da ku shine yanzu da kun tashi daga nan wurin, kowa ya je ya sanar da wannan bayani da na yi. Sannan ina so kwata-kwata ku hana kanku fitowa idan magarba ta yi. Eh, ku haƙura da magarba kafin mu gano yadda za mu warware wannan al'amari. Sannan yaranku ku hana su fitowa. Kai hasali ma abin da nake so da ku shine yayin da magarba ta gabato kawai ku tattara ina ku ina ku ku shige ciki. Su aljanu ba su cika son idan ka rufe ƙofa ba su shiga gida. Mawuyacin abu ne su sa hannu su buɗe makulli ko kuma kwatsam su shiga gida. Suna iya shigan, ba wai ba sa shiga ba, amma hakan baya musu daɗi. Idan ko kaga aljani ya shiga cikin gida, to ya zo wucewa ne yawanci, ko kuma dama can a gidan yake, domin ba su cika son inda akwai motsi na bil'adama ba. Hasali ma idan bil'adama suka zo wani wuri, su aljanu sukan haƙura wani lokaci su bar musu wurin. Ko ma dai wa'innan mugaye ne suna shiga gida kai tsaye, kun sani cewa sikka zai iya kare ku daga shigowarsu wurinku. Don haka ina ba da shawara da kowanne daga cikinku ƙari ya ringa karanta addu'o'i wanda suka fito daga kundin littafin sikka. Domin abin da muke tunani shine wannan littafi na sikka ba za su rasa wani addu'a ba wadda za mu iya yi domin mu kauda wannan matsaloli na wannan aljanu. Sai wani daga cikin mutanen ya ce, a'a, to ai mu lamarinmu gaba ɗaya bai shafi harkar aljanu ba. Ta yaya za a ce sikka zai samu wani dama na magance mana wannan matsala? Domin kaga mu abin da muke yi kawai shine bauta wa sikka. Ba mu taɓa fuskantar wannan matsala ba. Balantana a ce muna amfani da wasu kalmomi wanda za su magance mana wa'innan halittu. Sai mai hikima Zaridi ya ce, eh, lallai wannan ka kawo magana mai kyau. Gaskiya wannan gari ba sa tsafi kuma ba sa ta'ammali da harkar aljanu. Don haka yana da wuya a cikin kundin littafin sikka a samu wani abu wanda zai magance wannan matsala ta aljanu. Don haka muna gaskiya da matsala babba. Don haka bayyanan wannan halittu ba ƙaramar barazana ba ne ga rayuwarmu. Yanzu dai abin da za mu yi shine kowanne daga cikinku ya koma ya fara shiri. Domin ba mu sani ba in muka ci sa'a ma wayannan halittun ba haka suke ba. Amma dai yana da wuya, domin wannan bayani da na fito da shi daga cikin wannan littattafai bayani ne wanda yake babu makawa a cikinsa. Domin mutane ne masana suka rubuta wannan littafi wanda kuma ganau ne su ba jiyau ba. Sai gaba ɗaya mutanen da suke zaune da mai hikima Zariri suka tashi suna maganganu tsakaninsu, suka karkaɗe takalmansu suka tafi. Kowanne daga cikinsu yana tafiya yana tattaunawa da ɗan uwansa, suna kuma tunanin yadda za su ɓullo da wannan al'amari. Suna tafiya har suka isa gidajensu. Da isarsu kowanne daga cikinsa ya bazama ya ringa gaya 'yan unguwansa. Hankalin jama'a ya tashi, kai kawo ya yawa a cikin wannan ƙauye. Yara hankalinsu ya fara tashi, kowa yana tunanin yadda zai kare kansa, domin kuwa in dare ya yi akwai matsala. Mutane wasu sai suka ga sun ɗauko wannan gumaka wanda yake ɗauke da sunan sikka suna musu bauta. Wasu kuma za ka ga sai su je su ɗauki wani tsuntsu su ringa kewaya da shi a kansu. Wasu kuma suna zaune sun yi zugum sun rasa abin da za su yi, domin wannan lamari ne wanda ya tayar musu da hankali. Ita ma Zairiyana Mushkal Alkanana labari ya zo mata tare da iyalanta, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. To amma ita Rukunana wato Kishiran gaba ɗaya hankalinsa bai tashi ba. Kawai dai yana nuna ne kamar hankalinsa shi ma ya tashi domin mutane kar su gane wani abu game da shi. Kuma shi abin da ya shirya ma shine dukka wa'innan aljanun da za su zo wannan wurin, in dai ya samu nasara yana so gaba ɗaya kawar da su ba tare da kowa ya gane ba. Don haka yana nan yana tunanin yadda zai warware wannan matsala, kuma yana Allah Allah dare ya yi domin dukkan wannan abin da aka ce zai faru. Sannan yana so ya sani wace asalin runduna ce ta aljanun suka zo wannan wurin, amma ba aljanu ba ne yana so ya sani, domin shi gaba ɗaya hankalinsa ya karkata yanzu zuwa wannan matsala. Mutane suna zaune a cikin wannan gari, lokaci yana tafiya sannu-sannu har yamma ta gabato.
Mutane kuma suka fara shiri suna shishigewa gidaje.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu ringa karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a ringa sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.